Inda ka halarci ɗaurin aure, ɗaya daga cikin sunnonin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kake ji yau yadda ka ga 'yan uwa musulmi sun haɗu wannan wuri?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ka ambata, aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu ne dama da yake haɗa ƙauna da soyayya da zumunci da haɗin kai tsakanin al'umma. Abun farin ciki ne ƙwarai da gaske ganin yadda masoya da abokan hulɗoɗi na aiki da abokan hulɗoɗi na addini da abokan da'awa suka taso daga kowane sashi na Najeriya suka shigo nan garin Digi. Duk da jihar Kebbi tana ƙarshen Najeriya, tana boda da wasu ƙasashe na waje, amma suka taso suka yi wannan doguwar tafiya ba don komai ba sai saboda su taya shi Alhaji Abdullahi Matawallen Digi farin ciki da murnar wannan aure na 'ya'yansa, kuma da su angwayen karan kansu a taya su murna da farin ciki. Musamman duka angwayen ɗin su ma 'ya'ya ne a wajenmu, tun daga shi wato Musa Hassan Isa, wanda SA ne a ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, har zuwa shi Ɗayyib S Ahmad Dan Fullo, wanda sai yanzu da muka zo wasu daga cikin malumanmu irin su Injiniya Aliyu Burga, da ya ga ɗaya daga cikin abokan ango yake cewa ai course ɗaya suka yi a jami'a a ABU Zaria, suka yi digiri tare, amma rabon da ya gan shi ya manta, sai a wajen ɗaurin aure Allah ya haɗa su. To wannan shi yake tabbatar da yadda aure yake haɗa zumunci. Mun yi murna, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske.
To Allah gafarta, na tabbata in ka samu dama irin wannan, musamman cikin irin halin da ƙasar nan take ciki, akwai shawarwari za ka ba 'yan Najeriya, musamman kuma musulmi?
Shawara da nake ba su na farko dai a yawaita addu'a da koma zuwa ga Allah. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Allah ya ce duk wani bala'i ko musifa da kuka ya auka muku, kamin ku zargi kowa ku sani ba abin da ya jawo haka sai abin da hannayenku suka jangwalo. Allah ya ce kun yi sa'a ma wasu laifuffukan na yafe. Da Allah bai yafe wasu laifuffukan ba ma, da watakila bala'in da za a turo ko wani ɗaurin auren ba za mu samu damar yi ba. To sai mu ta istighfari mu koma zuwa ga Allah. Abu na biyu, mu yawaita ayyukan alkhairi da za su matsar da mu kusa da Ubangiji, musamman sadaka. Sadaka tana kau da musifa, tana kau da bala'i daga cikin al'umma. Mu yawaita yin sadaka da taimakon marasa ƙarfi. Idan giwa ta zo da gudu ta ture bishiya ta yi aiki, shi ma zomo ya samu ko tafasa ko wani majamfari ya ture. Ma'ana kowa ya iya gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon damar da muka samu. Idan za mu taimaki junanmu, mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, to in Allah ya yarda za a samu nasara ƙwarai da gaske. Sannan abu na gaba, duk wani goro ya ƙoƙari ya aure, domin wajen yin auren nan za a rage wa jama'a ɗawainiya. In kana da mata uku, kana da 'ya'ya 17, a ciki akwai mata guda biyar. Idan aka aure su, kaga guda bakwai ko takwas aka bar maka a gida, sauran sun tafi ɗakin miji, an ƙara samun sauƙi. Kuma a daina makalewa mata ɗaya, a'a, mai mata ɗaya ya ƙara su zama biyu, mai biyu ya ƙara su zama uku, mai uku ya yi promotion zuwa mata huɗu. Wanda kuma dama ya riga ya zama cikakken full marshal kamar irin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, to shi kuma sai mai addu'a Allah ya ba da ikon riƙewa, ya buɗe ƙofofin cefane, kuma ya ba da ikon yin tarbiyya. So wannan su ne shawarwari da muke bawa 'yan ƙasa. Ita kuma gwamnatin Najeriya muna ba ta shawara ta ƙara sa ido, ta tashi tsaye, ta ga ta ƙara ɗaukan duk matakin da ya wajaba domin kare jinanen al'umma, domin an je lahira shugabanni za a fara tambaya akan haƙoƙin al'umma su, saboda haka wajibi ne akan su. Bahaushe ya ce in kaga sallah ta ɓaci kar ka tambayi kowa, liman ne ya ɓata ta. To su zama limamai da ba za su zama sanadiyar ɓacin sallah ba. Allah ta'ala ya samu dace.
Mun gode.